Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 298. A wannan karon za mu tattauna game da soki burutsun da Trump ya a gana wasu da Netanyahu tare da martanin da aka yi masa na cewa Amurka za ta ƙwace iko da Gaza. A taƙaice, Trump abin da ya bujiro da shi na buƙata ya ƙara jajircewa kai cewa za su tashi Falasɗina daga Gaza, gurin ma bai dace da su ba, zai mai da su wani guri na musamman domin su ci gaba da rayuwa mai daɗi. Duka fa a cewar zai sake gina Gaza, wanda wannan wata manufa ce ta kura al'ummar Falasɗinawa. Sai dai maganganun Trump sun yi baƙin jini, sun fuskanci suka da ƙasashen duniya wanda sun hada da Brazil da Rasha da sauran ƙasashen Larabawa. Haka zalika Hamas sun yi martani. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A cikin shirin da ya gabata mun ambaci cewa ganawar da za a yi tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, akwai hasashen cewa za su tattauna game da ƙwace yammacin gabar tekun Jordan a baiwa Isra'ila. Haka zalika wato cimma matsaya game da yarjejeniyar tsagaita wuta da sauran batutuwa waɗanda muka ce za a tattauna a cikin ganawar. To fa a ƙarshe abin da aka hasashe din shine ya wakana, domin daga cikin abubuwan da suka tattauna kuma ya fi ɗaukar hankali shine batun Gaza. Sai dai ya zo da wani salo akasin abin da mutane suke zato. Duk da cewa dama dai tun a baya Trump ya riga ya fito da mai ta fili ya yi furuci a kan wannan. To amma dai hakan bai hana duniya ta girgiza da jin waɗannan kalamai daga bakinsa ba, kasancewar ya yi magana da ba ita yi a baya ba. A baya yana magana ne akan yammacin gabar tekun Jordan, to yanzu kuma yana magana ne akan faɗin Gaza gaba ɗaya. Bari mu ji wani ɓangare na maganin Trump inda ya wannan magana yayin ganawa da wato Prime Minister Isra'ila, inda Trump ne yake magana cikin izza, shi kuma Netanyahu sai murmushi yake yana fara. A taƙaice dai maganganun Trump sun masa daɗi, ko ma dai wannan ganawa ta masa daɗi sosai da sosai. Shi yasa bayan Trump ɗin ya kammala jawabi, a shi wato Netanyahu ɗin ya faɗi cewa maganganun Trump suna da muhimmanci kuma ya kamata a ce su ba su kulawa a mayar da hankali kansu sosai da sosai.
The U.S. will take over the Gaza Strip and we will do a job with it too.
Yake cewa Amurka za ta ƙwace iko da zirin Gaza kuma za mu yi aiki da ita, za mu mallake ta, kuma haƙƙi ne a kanmu mu lalata dukkan wasu bama-bamai da sauran makamai da ke wajen. Za mu gyara gine-ginen da aka lalata, mu ƙirƙiri ci gaban tattalin arziki. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka yi waɗannan kalamai duk da cewa Trump ɗin ya saba maganganu na wargi, hatta abubuwan da suka shafi harkokin cikin gida idan zai magana yakan yi maganganu wani lokacin da suke kama da rashin kan gado. To amma kuma maganganun sun yi tasiri, sun kuma ɗauki hankalin duniya. Musamman ana cewa idan ya faɗi magana kamar wasa-wasa, ƙarshe idan ba a yi da gaske ba sai kaga ta zama gaske. Da haka maganar Trump ta ɗauki hankalin duniya, kuma wannan ba shine kaɗai soki burutsun da a cikin maganansa ba. Daga cikin maganganun da ya kamar da muka sa muku a group, ya ambaci cewa za su ainihin kallafa ƙasashen duniya cewa kowace ƙasa ta duniya sai ta riƙa biyan Amurka kuɗi. Kaga wannan magana ce ba ta hankali ba, cewa kowace ƙasa za ta riƙa baiwa Amurka kuɗi, ma'ana dai ƙasashen duniya za su riƙa biyan Amurka haraji. Haka zalika cewa zai sanya hannu akan yarjejeniyar wa ko kuma zai sanya hannu game da fitar Amurka daga Majalisar Ɗinkin Duniya da haƙƙin ɗan Adam. Almuhim, Trump ya yi maganganu waɗanda wasu sun fi kama da shiririta, yanda wasu maganganun inda za a bibiye su wani shiri ne na gwamnatinsa wanda take so ta cimma, wanda ga dukkan alamu, ba ma ga dukkan alamu ba, ga dukkan dalilai kamata a ce magana cewa za su tashi al'ummar Gaza ko mutanen Gaza su tashi daga Gaza ɗin saboda suna so su sake gina Gaza, Gaza ta lalace, kamar da sauran maganganunsa suka nuna cewa Gaza ta rushe, ta lalace, bai kyautu ɗan adam ya ci gaba da rayuwa a wajen ba, kamata su tashi, za su sama musu matsuguni mai kyau wanda za su rayu a can, tare da nuna damuwarsa ƙarara game da yadda wato Urdun da duk da ke wasu kalaman yayi su ne bayan an gama wannan ganawa, yayin da ke zanta da manema labarai ke amsa tambayoyinsu. Ya nuna damuwarsa ƙwarai game da yadda Egypt da Urdun suka ƙi amincewa da buƙatarsa na a tashi Falastinawa su yi gudun hijira zuwa yankunan su, tare da cewa a cewarsa bai zaci za su yi masa haka ba, ba za su iya sabawa abin da yake buƙata ba. Ala halin ya yi maganganu manya-manya waɗanda suka ɗauki hankali game da Gaza. Ya sha martani daga sassa daban-daban na duniya, wanda mun yi update naku na wasu daga cikin maganganun. Daga cikin waɗanda suka yi martani magabata muku akwai ƙasar Rasha, inda Putin ya gargaɗi Trump daga tunaninsa na tirsasa Falastinawa su yi gudun hijira. Ƙasar Saudiya, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Saudiya ta bayyana cewa Yarima mai jiran gadon Saudiya Muhammad Ibn Salman ya bayyana cewa babu wanda ya sai tarsasawa Saudiya ta amince da buƙatar ƙulla alaƙar wato diplomasiya da ƙasar Isra'ila. Saudiya ta yi watsi da buƙatar Trump ta amince da ƙulla alaƙar diplomasiya da Isra'ila wacce Trump ya bujiro da ita. Wato ƙasar Isra'ila tana a matsayin haramtacciyar ƙasa a wajen Saudiya har sai Amurka da Isra'ila sun amince an kafa ƙasar Falastinu kuma an mayar da Kudus, gabashin Kudus a matsayin babban birnin Falastinu, sannan ne Saudiya za ta amince ta kulla alakar diplomasiya da Isra'ila. Ba shakka wannan martani ne mai zafi kuma mai kaushi Saudiya ɗin ta, kuma wannan gudunmawa ce suka ba wa Falastina, kamar yadda shi ministan harkokin waje na Saudiya ya tabbatar da hakan cewa Saudiya tana kan wannan matsaya, babu abin da zai girgiza ta balle ta juya da kan bakanta na kin yadda da ta kulla alaka da Isra'ila ta diplomasiya har sai an tabbatarwa da Falastinawa ƙasarsu. Haka zalika daga cikin waɗanda suka yi martani akwai Sufyan Abu Zaida a gidan talabijin ɗin Al-Ghad, inda ya ce hauka ne ya kama shi Trump, haukan mulki ne kwa shi Trump, inda ya fito yake farta waɗannan kalamai, yake farta abin da ko Isra'ila ba su taɓa farkin samu ba, shi ya tafi haukan mulki ya ɗebe shi je ke yi. Haka zalika wato shugaban wato abin da ya shafi wato hidimta farar hula na Gaza, wato Mustapha Barghouti, Dr. Mustapha Barghouti, shi ma ya ambaci cewa Trump ya jahilci suwaye Falastina da tarihin su, shi yasa ya fito yake waɗannan maganganu. Haka zalika shugaban ƙasar Brazil, inda ya fito shi ma ya magana da cewa maganar Trump kan tashin Falastinawa magana ce ta hauka kawai. Haka aka yi ta martani ga Trump da kalamai masu kaushi waɗanda suke wawantar da shi, suke nuni da gajiyawar tunaninsa wajen wato sanin abin da ya kamata ya faɗa. Daga ɓangaren Hamas sun yi martani daban-daban tare da yin Allah wadai da kalamansa. Daga cikin waɗanda suka yi martani akwai shugaban ƙungiya ta musamman, wanda ko mu ce mataimakin sakatare janar na ƙungiyar Falasɗinawa, ƙungiyar Mujahidun ta Falasɗinawa, ya yi zazzafan martani ga ƙazamin kalamai na dabbanci wanda Trump ya yi akan al'ummar Gaza, kamar da suka wallafa a kafafen yaɗa labaransu na Hamas. Bari mu karanto muku wato nukudodin da suka rubuta daga cikin maganganun Dr. Salim Ata'ullah. Yake cewa maganganun ɗan ta'addar Trump game da tirsasa al'ummar mu yin gudun hijira ta'addanci ne mafi muni da ke haddin al'ummar mu da dagewar Amurka akan yaƙin kare dangi na 'yan siyoniya akan al'ummar mu a Gaza. Yakin kisan kiyashi bai yi nasara ba wanda 'yan siyoniya 'yan Nazi suka yi ta hanyar amfani da makaman Amurka domin tirsasa al'ummar mu yin gudun hijira. Bisa wannan, barazanar Trump ba za ta taɓa yin nasara ba cikin abin da makamansu na ta'addanci da ƙazaman laifukan yaƙin su suka kasa. Idan Trump yana son magancewa Yahudawan Siyoniya musibinsu na har abada, to ya kwashe su ya mayar da su can wata jiha ta ƙasar Amurka, domin kuwa 'yan Siyoniya ba za su taɓa samun koda tako ɗaya tal na ƙasar mu cikin aminci ba. A cikinta akwai al'ummar mu, akwai 'yan gwagwarmaya jajirtattu wajen ƙwato dukkan haƙuƙuwa da aka ƙwace musu. Trump da kalamansa na ta'addanci ya rushe dukkan alƙawura da aka ƙulla da dokokin ƙasa da ƙasa waɗanda suka yi lamuni ga haƙƙin dukkan al'ummomi na su rayu cikin aminci a ƙasarsu, saboda dabbar da Amurka ke hawa wajen aikata zaluncin ta ta gajiya. Muna kira ga al'ummar Falasɗinawa da su tsaya tsayin daka da ƙafafuwansu domin tunkarar makircin 'yan sahiyoniyar Amurka waɗanda suke kai farmaki kan al'ummarmu, kamar yadda muke kira ga ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen Musulmai da su yi watsi da waɗannan kalamai tare da nuna ƙin amincewa da waɗannan kalaman da maƙarƙashiya waɗanda hakan su ma kai farmaki ne a gare su. Tun uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar yadda muka ambata muku a baya, wato waɗannan kalamai na Trump ba su yi farin jini ba, sun yi baƙin jini. Wani abin mamaki, a wani rahoto da nake gani ba da jimawa ba, wato maganar ta fara tasiri a cikin Isra'ila ta inda wasu daga cikin Yahudawa na Isra'ila suka nuna rashin amincewarsu da wannan buƙata ta Trump tare da yin suka ga wannan magana. Haka zalika zai ba ku mamaki, duk da yake in aka duba abin ta fuskar siyasa a iya kallon abin a matsayin munafici. Ƙasar Germany ta yi watsi da wannan buƙata ta Isra'ila ta Trump, haka zalika Faransa. Bari mu fara da wato Jamus. Ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta bayyana cewa yankin Gaza mallakin Falasɗinawa ne, don haka korarsu daga yankin ba abin amincewa ba ne ba, kuma hakan ya saba dokar ƙasa da ƙasa. Haka zalika wannan ƙuduri zai haifar da hargitsi da tashin hankali da sabuwar adawa a yankin. Haka zalika mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Faransa mai suna Christophe ko Christopher Lemoine ya ce, Faransa na ƙara jaddada ƙin amincewarta da dukkan wani yunƙuri na matsawa Falasɗinawa su ƙauracewa gidajensu. Domin hakan zai kasance tozarta dokoki na ƙasa da ƙasa. Haka zalika hakan mugun nufi ne ga manufofi na Falasɗinawa. Haka zalika hakan zai ba da tangarɗa ga Manufar samar da ƙasashe biyu, ƙasar Isra'ila da ta Falasɗinu. Kamar yadda hakan zai janyo adawa da rashin wato jituwa tsakaninmu da ƙasar Egypt da Jordan da sauran ƙasashe da ke yankin Gabas ta Tsakiya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan kalamai duka an nakalto su ne daga ƙasashen Turawan Yamma waɗanda sun haɗa da Brazil da Germany da Faransa da ma wasunsu waɗanda ba kawo muku ba. Amma a Gabas ta Tsakiya kusan duka kansu a haɗe yake, ba su amince da waɗannan buƙatu ba. Kamar da kuka sani, a wannan karan Trump yana so ya faranta Isra'ila ko yana so ya wanke abin da ake liƙa masa ko ake jingina masa a baya na ganin cewa zai sassauci ga Falasɗinawa ko zai ba su 'yancin su ko kuma zai karya, ba zai ba Isra'ila goyon baya ba. Wataƙila wannan dalilin ne yasa Trump giyar mulki ta ɗebe shi yake ta waɗannan abubuwa, waɗanda wasu kalaman ma kamar yana yi ne na kamar wato tsokana ko wasu maganganu ne kawai don ya muzanta wasu, ya ɓata wasu rai. Sai dai kullum kamar yadda nake faɗi, waɗannan mutane mutane ne da ba su da aminci. Duk abin da suka yi ma na alkawari kaka yadda za su cika. Idan suka yi magana kamar da wasa, kaka ɗauke ta da wasa, kai ɗaukar ta da zafi. Idan suka ce a zo a tsagaita wuta, to ka kaddara cewa wani suke so su kashe a cikin manyan ku, shine tsagaita wuta ɗin, da sauran maganganu da zaka ji suna maimaitawa. Da haka mutanen yadda da maciji ya fi sauƙi sama da amincewa da su. Babban abin tambaya, menene dalilin da yasa aka tsani al'ummar Gaza? Me yasa ake so dole sai an shafe al'ummar Gaza daga ban ƙasa? Amsar tana cikin wata magana da babban malamin addinin Musulunci Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ya faɗi a baya. Bari mu kawo muku wani ɓangare na maganar domin amsar ta fito fili.
Duniya kakab ba inda ya kai zirin Gaza mahaddata Alƙur'ani. Ba inda ya kai su mahaddata, akwai bataliya gaba ɗayan su mahaddata Alƙur'ani. Suna ce masu Katibatul Huffaz, gaba ɗayan su mahaddata Alƙur'ani. To sai ga su irin yadda suke kwasar kashin su a hannu. Ka duba tankar da suke cewa babu irin ta a duniya, wannan Merkava. Duk ɗaya sai an kashe wajen dala miliyan 6 ake haɗa ta. Amma yaran nan da abin da suka haɗa da wanda Allah ya ba su iko bai fi kashe dala 150 ba, sun harbi wannan ta ruguje. Ta toye gaba ɗaya. Ta toye. Har suke musu izgili, ɗan jarida suke musu cewa mutanen Gaza yanzu ba su da lokacin soyar kwai. Ga abin da suke soyawa. Yanzu sojan Isra'ila da famfas yake yawo. Duk sojan Isra'ila yanzu famfas ne a jikinsa a cikin yankin Gaza. Ba sa iya ko tsuguno saboda tsoro. ‘Yan jarida suna musu dariya, suna ce musu sojojin famfas. Sojan da ake yi wa kirari cewa shine sojan da ba wanda ya isa ya durkusar da shi. Haka ake wa sojan Isra'ila kirari. Amma gashi yanzu yana yau da famfas a duwawu. A lokacin cikin yaƙin nan da ake yi na Yahudawa da muminai musulmin Falasɗinu, da irin yadda suke ta ruwan bama-bamai cikin ɗimuwa da hauka, saboda gaba ɗaya al'amuransu sun rikice. Ana kashe su, amma sun kasa kaiwa ga masu kashe su, sai dai su kashe yara da mata da tsofaffi, su jefa bam asibiti, su jefa cikin unguwanni, duk a rikici. Suna ƙara jawo wa kansu kuma fushin duniya gaba ɗaya, da musulmin da kafiran kowa haushinsu yake. Allah ya ƙara sa musu baƙin jini da tsana. To cikin wannan yanayi ana ta samun mutane waɗanda ba musulmi ba, kafirai, kafiran ma na cikin American waɗanda can ake kawo makaman da ake zuwa Falasɗina, suna ƙara gane cewa addinin Musulunci ne yana da wani sirri. Wasu ba su taɓa gano shi ba sai a yanzu, lokacin da ake kashe wasu muminai. Allah yana zaɓar su a shahidai, su kuma a lokacin ne suke gane cewa eh lalle addinin nan yana da wani sirri. Wata mata da nake ga kilif ɗinta tana faɗa, ba Amerikiya ce, take faɗa, ta ce ta ga wani bidiyo na wata mata an kashe mata ɗa, tana riƙe da ɗan, amma tana alhamdulillah. Ta ce ni ba zan iya ba, ya za a yi an kashe mun ɗa ina gode wa Allah?
Ta ce ba zan iya ba. A kashe min Allah, a kashe min ɗa, kuma riƙa cewa Allah na gode maka. Ta ce amma sai na riƙa mamaki, wani imani ne wannan mata take da shi, wani irin imani ne mai ƙarfi, mai zurfi. Ta ce sai na karanta Alƙur'ani. Ta ce daga harfan farko da na karanta Alƙur'ani na gane zurfin imanin da yake ciki. Cewa wannan Alƙur'anin dole ne ya sa ma wannan matar irin wannan ilhami lokacin da take cikin musiba, lokacin kuma take ɗaga hannu tana gode wa Allah, tana yabansa. To haka mumine suke, haka musulunci yake. Babu wani addini da zaka shiga da zai sa maka irin wannan. Shi yasa wani bature yake cewa da wannan gaba, rukuni na imani da ƙaddara, musulmi suka ci duniya da yaƙi. Imani da ƙaddara. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta. Haka musulunci ya koyar da ‘'ya'yansa. Annabi yana gaya wa Ibnu Abbas, wa ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Tun yana ɗan ƙanƙani yake nuna masa haka, ya ce abin da ya same ka dama ba zai kuskure maka ba, sai ya same ka. Ko ina ka ɓuya sai ya bi ka ya same ka. Abin da kuma ya kuskure maka to ba za ka same shi ba. Ko mun fafutuka da za ka yi ba za ka kai gare shi ba. Shi yasa musulunci yake gaya wa ‘'ya'yansa, ku nemi dukiya ta hanyar halal. Duk abin da arzikinka ne to sai ya same ka. Me yasa za ka neme shi ta haram? In kai haƙuri sai ya same ka. Abin da kuma Allah bai rubuta naka ne ba, ko mun wahalar da za ka yi, ba lallai ka same shi ba. To shine anan yake cewa duk wanda ya imani da Allah, ya yarda cewa Allah shine mai kaddara komai, kuma Allah subhanahu wataala ya fi kowa sanin maslahar bayansa. Wani zai ce me yasa Allah zai bari a yi ta kashe Falasɗinawa? Shi ya san me yasa ya bari. An yi kashe-kashe a baya da suka fi wannan. Mantawa muke yi da wuri. Rikicin Bosnia, mutanen da musulmin da aka kashe ana maganar 300,000. Yanzu ana maganar 20,000. A lokacin an kashe musulmi 300,000, banda waɗanda suka ji rauni, banda wanda suka ɓace, banda waɗanda suka rasa gidajensu, suka rasa dukiyoyinsu. Wani ana maganar miliyoyi ne, ana maganar 300,000 ɗan adam da ya rasa ransa a musulmin Bosnia, shekaru ba masu yawa ba da suka wuce. Amma musulunci ya dakata? Musulmi sun ƙara ci baya ne, musuluncin gaba ya ƙara yi. Saboda haka Ubangiji yana da hikima kawo wani abun a daidai wani lokaci. Shekara 70 ana musu mulkin mallaka, amma tun da Bayahude ya taka ƙafarsa ya kai kansa Falasɗinu a matsayin shi ɗan kaka gida ne, ɗan abin nan, bai taɓa ga tashin hankali irin wannan. Yahudawa ba su taɓa ganin tashin hankali irin wannan. Mu muna jin zafin yara da mata da tsofaffi da gidaje da asibitoci da ake, dole ka ji zafi, amma abin da suke ji ya fi namu wallahi. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin zafi, in ji Allah, ya ce su ma suna jin raɗaɗin, amma kuna da bambanci da su, ku kuna fatan samun wani abu a gurin Allah, su ba su da wannan. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Saboda haka za ku ji raɗaɗi kamar yadda za su ji, amma kuna da wani abu da Allah ya tanada muku da su bai musu wannan tanadin ba. A rayuwar daular da ake ce mata Isra'ila ba su taɓa ganin tashin hankali irin wanda suke gani yanzu ba. Sai yasa dole suka haukace, suke ta wannan ruwan bama-bamai kan mai uwa da wabi.
Amma ba waɗanda suke kashe su suke kaiwa gare su ba. Wanda suka fito don su yaƙa ba su suke kaiwa, suna kaiwa ga wasu soft target ne wanda bai ji ba bai gani ba. Yanzu ina kuna ji dai a 'yan awannin nan sun fara cewa a sake tsagaita wuta, a ƙara tattaunawa. Za ka tattauna da wanda ka ce ka fito sai ka ga bayansa a doron ƙasa, kuma ka da kana cewa a tattauna, saboda ganin yadda suke ta kashe mutanensu da suke hannun abu da kansu, su da kansu suke kashe kansu. Yanzu sojan Isra'ila da famfas yake yawo. Duk sojan Isra'ila yanzu famfas ne a jikinsa a cikin yankin Gaza. Ba sa iya ko tsuguno saboda tsoro. 'Yan jarida suna musu dariya, suna ce musu sojojin famfas. Sojan da ake yi wa kirari cewa shine sojan da ba wanda ya isa ya durkusar da shi. Haka ake wa sojan Isra'ila kirari. Amma gashi yanzu yana yau da famfas a duwawu. Yanzu jaridar Yedioth Ahronoth ta Isra'ila sun buga labarin cewa sama da mutum 2,300 cikin waɗanda suke yaƙi an kai su asibiti, duk sun samu taɓin hankali saboda sun haukace. Saboda haka Ubangiji yana da wata hikima ya ƙasƙanta mutanen nan da duk duniyar Larabawa da Musulmi ake tsoronsu. Duk ƙasashen Larabawa tsoron Isra'ila suke. Daula ce da take da makamin nukiliya, daula ce da take da goyon bayan Amerika, daula ce da take da kaza, take da kaza, take da kaza. Duk tsorace suke da su. Amma ga wasu yara mahaddata Alƙur'ani. Dan yanzu a duniya kakab ba inda ya kai zirin Gaza mahaddata Alƙur'ani. Ba inda ya kai su mahaddata, akwai bataliya gaba ɗayan su mahaddata Alƙur'ani. Suna ce masu Katibatul Huffaz, gaba ɗayan su mahaddata Ƙur'ani. To sai ga su irin yadda suke kwasar kashin su a hannu. Ka duba tankar da suke cewa babu irin ta a duniya, wannan Merkava. Duk ɗaya sai an kashe wajen dala miliyan 6 ake haɗa ta. Amma yaran nan da abin da suka haɗa da wanda Allah ya ba su iko bai fi kashe dala 150 ba, sun harbi wannan ta ruguje. Ta toye gaba ɗaya. Ta toye. Har suke musu izgili, ɗan jarida suke musu cewa mutanen Gaza yanzu ba su da lokacin soyar kwai, ga abin da suke soyawa. To wanda duk musiba ta same shi, idan akwai imanin da Allah a zuciyarsa, to zai gane maslahar Ubangiji a ciki, ba zai zargi Allah ba, ce ya Allah ka bari ake kaza ake kaza.